Faɗi. Ba a karo da malamin sunna a zauna lafiya. Tarihi na nan ya riƙe su, a haka ake karanta su a yau. A zamanin su sun ce sunna da baki, kuma suna da jama'a da suke ginawa akan sunna, amma faɗa da malaman sunna da suka yi shi kifar da su. To haka yau ma duk wanda ya ce zai yi faɗa da malaman sunna zai kife ne. Da izinin Allah. Wa qad su'ila Sheikh Salih Al-Fawzan, an tambaye Sheikh Al-Fawzan as-su'alu tali, wannan tambayan da take tafe, kun ji malaman da za mu ji sunan su muna jin daɗi a zuci. Qara'atu kitaban ismuhu Manhaj al-Anbiya fi ad-da'wati ila Allah. Ashe ba gulma ba ne. A kawo ma malami fatawa, na karanta littafi da wane ya rubuta, sunan shi kaza, a ciki an ce kaza, me hukuncin shi? Su a ganin mutanen nan wai gulma ne. Gulma ne, kai tambaya kan al'amuran addininka. Li mu'allifi Muhammad Surur bin Naif Zainul Abidin, wanda mawallafin shi shine Muhammad Surur bin Naif Zainul Abidin. Qala, yake cewa fihi a cikin littafin, ya ce nazartu fi kutubil aqida fara'aitu annaha kutubun kutibat fi ghairi asrina. Na duba littafan aqida sai na ga cewa an rubuta waɗannan littafan ne ba a zamanin mu ba, outdated littafai ne wato. Wa kanat hululan liqadaya wa mushkilat al-asr alladhi kutibat fihi. Waɗannan littafai na aqida mun ga sun warware matsaloli ne da ƙadiyoyin da aka rubuta su a cikin shi, ba na wannan zamanin ba. To ai an ma rubuta na wannan zamanin, saboda duk sharhohin da su bin Usaimin suka yi da nasu da suka rubuta da su Fauza, me ya ci su? Me ya laifin waɗannan littafan? Da na bin Baz, me ya ci waɗannan? Ba su yi mishi ba kenan, a bayyane ne. Ya fi sha'awan irin nasu na harkan hakimiyya. Eh, yau da Hausa na yau da kullum fice mai gwagwarmaya. Eh, gwagwarmaya sunan wata mujallar yan Ikwan na da, yanzu sun zama yan Shi'a. A da ai yan Ikwan, ku ba ku da wayo lokacin, suna da mujalla sunanta Gwagwarmaya. Eh, da jarida Almizan. A wancan lokaci Ikwan ne kawai. Amma a yau Shi'a ce. Kuna iya ganin yadda Ikwan ba ta da security na tsare maka aƙida. Gashi da suka fara ikwananci yau sun zamo Shi'a, ba mai shakkun shi'ancinsu. Su ma suna faɗi. In suna ishara ga da tarihin baya sai su ce a da da muke tafiyan yuyuyu, haka suke cewa tafiyan kowane tarkace, amma yanzu tafiyan na Ahlul Baiti ne, a cewan shaidan ɗinsu da ya raya musu, tafiyan Ahlul Baiti ne yanzu, ba tafiyan kowane tarkace ba wato. To an rubuta ne a wancan zamani don ya warware matsalolinsu. Wali asrina mushkilatuhu, mu kuma zamaninmu na da nashi matsala, allati tahtaju ila hululin jadida, wannan mu ma suna buƙata a warware mana shi sabo a cewan shi. Wa man thamma wa uslubi kutubil aqida fihi kathirun min al-jafaf. To nan ya faɗi wannan, ya ce to da haka ne fa muka gane usulubin rubutun littafan aqida akwai abubuwan watsarwa da yawa a cikin shi. Usulubin rubutun aqida akwai abubuwan zubarwa da yawa a cikin shi. Li'annahu nususun wa ahkam, kaji dalilin zubar da shi. Nassoshi ne da hukunce hukunce. Shi me yake so kenan? Yawwa, fikira. Yadda za a yi kaza, yadda za a yi a juya mulki, yadda za irin wannan. Wali hadha a'rada mu'zam ash-shabab anha, da wannan ne mafi yawan matasa suka kauce kai, ba sa son karantawa, wa zahidu biha. Wannan menene muka yi? Malamin nan da muka karanta, muka ji ƙasar ɗin shi. Muhammad Aman al-Jami. Aman al-Jami. Ya ce wannan maganar ba shi Muhammad Suru zai faɗi wannan ba. Ya ce da su ne ma ya kamata su faɗa, wanda suka yi shekara 30 suna koyar da aƙida tun buɗe Jami'atul Islamiyya. Suke karantar da aƙida a cikin jami'a. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Tun buɗe Jami'atul Islamiyya suke karantar da aƙida, kuma ya ce na ƙasashe daban-daban, ba wai 'yan ƙasar Saudiya ba, ƙasashe daban-daban, kowa ya zo da matsalolin shi. Don haka su za su ce an gudan ma littafan nan ko ba a gudan musu ba. Don haka ba wani maganar an gudan musu, wannan wazan hidu bi haɗin nan. Wai matasa sun kauce ma littafan nan saboda nususi ne da haka.
Don haka maganar ƙarya ce. Ya ce ta yi kama da maganar Ibn Battuta da ya gaya ma Ibn Taimiyya cewa ya shiga Baghdad, ya ga Ibn Taimiyya yana huɗuba, yana sakkowa daga mumbarin Juma'a, ya ce haka Allah yake sakkowa daga sama kamar yadda kuka ga ina sauko wannan. A shekarar da Ibn Battuta ya shiga Baghdad, Ibn Taymiyya yana kurkuku. Yana kurkuku, don haka bai gan shi ba. To ka karyata Ibn Battuta kenan? Eh, kamar yadda ya nemi ya kafarta mana Ibn Taymiyya ba. Ibn Taymiyya da Ibn Battuta wane ne a gaba? Ibn Battuta ma ba a jin shi sai a yawace yawace. In ana tarihin masu yawo, ƙasa kaza, ƙasa kaza, gari kaza, tsinkan ganye ana duba magani, irin nan ake samun shi. Ya je ƙasa kaza, ya je inda ya je ko ina a duniya, ya je ko ina da shi. To ana ake ambatan shi. Wata unguwa ma a Dubai ma sunanta kenan. Ko ya je can ne ni ban sani. Bi ma'ana dai mutum ne mai yawo da wasu abubuwa, amma a babin aƙida ba san Ibn Battuta ba. Ba san Ibn Battuta ba. Dan haka Ibn Battuta ba shine gaba da Ibn Taymiyyah ba, balle a ce mun karyata Ibn Battuta kenan. Eh, malamai ahlul ilmi sun ce fariya ƙarya ce. Ibn Taymiyyah baya tashbihin Allah da aikin mutane. Domin wannan ai ya zama mushabbihi kuma. Yadda nake san kowa kaifiya, ai ba wanda ya san kaifiya a siffan Allah. Wannan dole tafwidi a kaifiya Ahlus sunna na yi, banda tafwidi a ma'ana. Amma tafwidin kaifiya Ahlus sunna suna yi. Shi yasa da aka tambaya Imam Malik al-istiwa ma'lum, sai ya ce al-istiwa ma'lum wal kayfu fa majhul, ba a kaifanta aikin Allah. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Bari lokacin yayi, ina ne muka tsaya?
وما هو تعليق فضيلتكم على هذا الكلام؟
Na'am, ya ce fa ma huwa ta'liqu fadilatikum ala hadha al-kalam, menene malam sai ce akan wannan magana? Fa ajaba, to nan ya kamata mu tashi kenan. Eh, nan ya kamata. Eh, da a ce ba yaran nan da suke shigowa za mu kammala abinmu. Amma sai mu yi haƙuri, yau da gobe duka ba nisa in Allah ya so. Eh, duk ɗaya ne. Insha Allah sai mu kammala gobe. Nan za mu tsaya insha Allah. Mu ba su dama. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.